Sabo da roga. Zul jalali wal ikrami, Allah madogara ba ne. Allah ka bani ba mai suna. Gyara wahido mai gyarawa. Allah ba ni ba mai murnata. Ya Allah ba ni ba mai murnata. Wallahi na gaya muku rinjan dambe ko ina da fansa kura, sai dai garin da babu awakan kamu. A saki gwani a bakare gwani, gwani a hannu baya suna kura uwa kare dando.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Inda kuka saba kuke biye da mu a faɗin duniya. A yau muna 19 ga watan 8 shekara ta 2024, wanda muka saba muke kawo muku program a koda yaushe a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. A yau ma muna da shahararren bakonmu wanda kuka sani, wato Ramadan Garba Ramadan. Yau ma ya tako ya zo cikin gidan wannan TV namu. A Ramadan Garba, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba, a yau ma sakonnin nan ne wayanda ake kawowa, wato wanda ake bawa Ramadan Garba Ramadan, Ramadan Garba Ramadan wanda ake kawowa. To, bayan Allah an kawo wannan saƙonni kamar yadda kuka saba. A yanzu za ku ji za mu karanto bayan Allah da suka ba wa Ramadan Garba Ramadan wannan saƙonni a wannan babban tagomashi wanda suka yi masa a faɗin duniya. Na farko, Ramadan Garba Ramadan, akwai Mika Ilijos. Mika Ilijos, kamar yadda kuka sani, Mika Ilijos, Mika Ilijos da Rabbana ba wahala, kamar yadda kuka sani. To, kamar yadda kuka nake gaya muku, akwai wato Mika Ilijos da Rabbana, da Rabbana ba wahala. Mika Ilijos shine ya ce a bawa Ramadan Garba Ramadan naira 5,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa. Musa na Garba maganin babban sa, in dai babban sa ne yana maganin sa, ya ce a ba Ramadan Garba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Haruna Muttaka Kano Rijiyar Lemo, mazaunin Kogi State, wanda shi ma ce a ba Ramadan Garba Ramadan naira 3,000. Sannan akwai Aliyu Muhammad Lagos mai rago, wanda ya ce shi ma a bawa Ramadan Garba Ramadan naira 2,500. To, sannan akwai Shehu Sani, wanda Shehu Sani ya ce a ba Ramadan Garba Ramadan naira 5,000. Sannan akwai Muhammad ɗan Nijar mazaunin Benin, shi ma a Muhammad ɗan Nijar mazaunin Benin, wato abokin Umar Sanda, ya riga ya saba, ya ce a bawa Ramadan naira 40,000. Ramadan, ka ci nama, ya ce ka ƙoshi, idan Allah ya da kai wasa ka daki kurmaɗa, ka daki kudawan dambe. Sannan akwai Ibrahim Abdullahi Ghana. Ibrahim Abdullahi Ghana shi ma ce a ba Ramadan naira 7,000 shi ma. Sannan akwai mai gayya mai aiki shi ma, wato Alhaji Ali mai zinare, Alhaji mai Ali mai zinare Jamus, Jamus ba ta ƙasa, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba Ramadan naira 50,000. To Ramadan, wayannan bayan Allah kamar yadda suka ba da saƙonni, sai dai na ɗan yi wata mantuwa a baya. Akwai Shehu Sani, shi ma ya ce a gaya maka Ramadan, yaron nan naka, wato bahagonka da ya zo ya ce ka daina barinsa yana hawa zara, saboda ya fara gama da sa'anninsa, saboda in ba haka ba in yana hawa zara za su yi sauri kar su je su yi masa illa, tunda yaro ne mai zafi, a bari ya gama da sa'anninsa. To me za ka ce wa wayannan bayan Allah, Ramadan Garba, da suka baka wannan saƙonni suka ce a baka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani damar na tako kafa na zo hannun, kuma su ma Wa'annan bayan Allah wa'anda suka taimaka mana, dama abin da suka saba ne, suna mana ko da yaushe, suna mana addu'a kuma suna tura mana da saƙo har na kuɗi. To ba abin da zan ce musu da su, ina musu fata alkhairi da kyakkyawan zato. Na ga saƙo, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya raba su da mahaifansu lafiya. In mahaifansu sun mutu, Allah Ubangiji ya gafarta wa mahaifansu. Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Na gode.
To Ramadan, wayannan mutum biyun wanda suka ɗan haɗo da wannan saƙo nasu, a me za ka ce kamar shi wato Shehu Sani da ya ce yaron nan naka wato bagon ka wanda ya zo daga Benin, wanda ya to daga Benin nan, ya ce ka daina barinsa yana hawa manyan zara, wato kada su yi masa illa. Ko me Ramadan zai ce da wannan?
Gaskiya ne. To assalamu alaikum. Abin da ke faruwa, dole an ce yaro da rarrafe yakan tashi, ko ba haka ba ne? Kuma mu ma dole ko da kafin a san mu sai da muka ɗan hau irin wannan zara-zarar aka san mu. To amma shi insha Allahu za a mai magana zai kiyaye, kuma Allah yarda zai dinga dambe da abokanan shi. In Allah yarda duk damben da na ga an haɗa shi, in dai na san an fi ƙarfin shi, ba zan ba da amanna akan ai wannan damben ba. In Allah yarda za mu tsawatar mai. Amma kuma ina so wasu 'yan kallon su gane sai da hawa zarra mutum a wannan in shekan tashi.
Zai hannunsa zai daga.
Zai ɗaga.
A wannan lokaci.
Suna yi yana a ba zarrar da aka ce ya hau ba irin wancan zarrar zai hau ba. Ya hau, akwai zarrar da za a hau daidai misali wadda in ka san ka hau ka san za ka iya bigewa, za a iya bige ka. To shi wannan irin wannan yake hawa, zai iya bigewa, zai iya ko dan masa da autan na Aisha, an san na autan na Aisha ba su an dan mashi ba ne zarra ya hau. To amma da autan na Aisha ba wani ɗan dambe ba ne ba wanda zai a ce wai zai yi wa ɗan dambe rauni ko kuma zai yi wa wani ɗan dambe wani abu ko wallahi autan na Aisha bai iya raunatar da bahagon nan.
Haka ne. Ramadan, ka sa na jiyo mutane da yawa za su yi mamaki. Autan na Aisha ka ce ba wani ɗan damba ba ne ba. Da yawa sun ga damban ku, in ba za a manta ba, wanda aka ce Ramadan ya bige mai gidanka a Maraban Nyanya, wato autan ɗan manzo, wanda ka fusata aka ga Ramadan ya tafi Maraban Nyanya, aka ce to yau autan na Aisha sai za a wannan kashinsa ya bushe. Sai aka ga kun taka damba da autan na Aisha, sai dai kuma da Allah bai baka nasara ka bige shi ba, amma an ce wai an ga wai kamar ya kwala Ramadan hannu, Ramadan ya fita shi ma bayan fili.
To ai ja da baya ba tsoro ba ne ba, shirin yaƙi ne, ko ba haka ba ne ba? Kuma shi ka san duk wasan duniya da ka sani, in Allah bai kawo faɗuwa ba, ba ta yadda za a yi dan ba ta kisa ko ta faɗi. Kawai Allah bai kawo faɗuwa ba, kuma yanzu gashi ya ga mun tafi ciwo ya zo Kano, kuma na gaya mai zai iya yaƙin Kano, ya ce zai iya, kuma na ga ya gudu na
Haka ne. Wanda aka ce yanzu ya zo jami'a ma ana ce man mai jami'a kuma.
Wallahi Allah ai ba zai iya yaƙin jami'a ba, yaƙin jami'a sai dai su babu alƙawari su ne su iya ɗauke wahala ta.
Eh, bago alkawaji.
Sai dai su irin su ma da irin su babu zana suna su iya ɗauke wahala, amma wa'annan yara yaran da aka kawo gurin wa'annan hagwagunan da aka ai duk shara ce wa'annan yara.
Su mani kenan. Eh. A'a Ramadan, kafa ka manta hagwagunan da aka kawo aka zube fa yanzu mun ga gabaki ɗaya yanzu an rikita kawai gurma da ake faɗa a gidan, saboda mun ga uwa sun fi wayannan yaran hagwagun naka zafi.
Amma to ga ɗan bago na ya sa sa a gaba, yau in ya bugi wannan, gobe wannan zai bugi, yau in ya bugi wannan, za mu je har da kan zamanin ma insha Allah.
A wai ban gane kan zamani ba, shi kansa wato shi bago alkawajin kenan.
Ai shi kanshi za mu je kanshi. Ai a sannu a sannu, ko an ce da komai yaro da rarrafe yakan tashi, to shi ma a sannu a sannu za a je wajen da ake so ya je insha Allah in dai ya tsaya ya yi biyayya fa, amma in bai yi biyayya ba to fa lillahi alhamdu, amma kuma na san yana cikin yin biyayya a koda yaushe.
Gaskiya ne. To Ramadan, kamar su yaran nan naka mun ga inda Jamus ta fito da hagu-hagu masu zafi, kamar su bahagon ka gasa guda biyu da lamba 1 da lamba 2, ga su dan na bici, kafi dan bici dan ba kafi dan bici dan bai duk da an ce yaro ne mai taurin rai, yaro ne mai taurin rai, gashi dan ƙarami amma yaro ne mai taurin rai. Ya kake ganin wannan taurin ran nasa?
To ai kiwo muke yi, ai a yanzu haka kiwo muke yi.
Eh.
Ai ga su nan kamar kaji ne a ce a watsa musu abinci.
Abinci, eh.
Ka kowa zai tafi ya je ya ɗauka. To su ma yaran nan haka suke.
To amma kuma Ramadan mun ga kamar dusar ba kwa zuba musu abincin da yawa, kaɗan kuke ba su, tunda mun ga ba sa kiwo suna girma kamar inda yan gurma da muke ganin su kiba kiba suna cin abinci sosai.
Ina ai a sannu a sannu a kullum dai a hakan ma ai cikin kiwo suke, ai ba su gama ƙoshi ba.
Ba su gama ƙoshi ba.
Ba su gama ƙoshi ba yanzu.
Eh.
Amma idan suka ƙoshi kowa wallahi Allah za a yi wahala.
Za a yi yaƙi.
Kaga musamman wannan ɗan bahagon na ƙarami. Kaga wannan dai in ya gama ƙoshi
To yanzu Ramadan, ya zaka gwada, ya zaka kwatanta wayannan hagun naka guda biyu, da bahago ƙarami da bahago babba? Me zaka kwatanta advantage ɗinsu a dambe?
Eh to, advantage ɗaya ne. Kaga shi babban bahagon. Shi babban bahago bai da wani da yaron yake da shi, ƙaramin nawa yake da shi. Ko ba ka wani, kaga shi ƙaramin yana da wayo. Ya san abu gari, shi kuma wannan wani zuba a tsaya yake abu yake. Shi bahagon na ba.
Ah, to Ramadan, baka ganin cewa mutum ya tsaya a daka in daka jarumta ce, abin ya fi jarumta?
Wani jarumta? Za dai amma hanya ne shafi, za dai a saurin naka saka ko da yaushe. Ai ni ko sannan na fara dambe, ni yanzu ne ma nake bari duka yake taɓa ni. Ni da lokacin da na fara dambe farko, fuska ta baka isa ka taɓa ba, duk damban ka, duk wayan ka baka isa ka ɗauko hannu ka ajiye mu a fuska.
Sai tsautsayi.
Sai dai tsautsayi. Amma yanzu ne ka san ita dambe da gobe ta fara haka, fara haka da haka, dole sai an kai lokacin da dole sai an bugo an same ka.
Haka ne, duk da baraka.
Duk da baraka. To ni ma duk da baraka, duk wa wani zubin haka kafin ji ciwon haka ake duka na inda ka.
Eh, to yanzu misali shi ba hagon ka ƙarami, ka yadda da wayansa?
A gaskiya na da wayan.
Shi kuma babban ka yadda da karfinsa?
Shi kuma babban na yadda da ƙarfin.
Eh. To yanzu ya za a yi?
Da ka san Allah baya haɗa Ba za ta yi Allah ya baka ƙarfi ya baka wayo ba.
biyu. Haka ne.
Ai kamar Ali Kanin Bello ne. Shi wannan bahagon na. Kaga Ali Kanin Bello yana da ƙarfi. Yana da ƙarfi iya ƙarfi, to amma kuma Allah bai mai wayan da in aka bugo nan shi ya janye ba. Haka zalika shi ma wannan. Amma kuma shi ma wannan a sannu a sannu a hankula. Insha Allah a sannu a sannu in na koma da yau shi ma Allah da a sannu a sannu a hankula. Shi ma duk za a koya mai wa'annan abubuwan. Allah ya ka san komai a hankula a hankula, komai kan gani, kowa ya kan ga abu ya ɗauka. Insha Allah shi ma hakan zai gani a wajena, kuma Allah da zai amfani da abin da zai gani.
Wato kana ganin cewa yanzu Ramadan idan Allah ya sa ya koyi janye duka, to za a yi bala'i ke.
Za a yi bala'i uwa sosai wallahi.
To Ramadan, ga wayannan bayan Allah da suka baka wannan kyaututtuka, akwai kuma da yawa wasu wanda masoya ne suna so su baka, ba su da abin da za su baka, sai dai su taimaka fatan alkhairi da godiya. Me za ka ce musu?
Gaskiya su ma ba abin da zan ce musu, ina musu fatan alkhairi da kyawun zato. Gaskiya ina jin daɗi sosai. Musamman ina jin daɗi sosai ko a TikTok haka ina ganin irin addu'ar da mutane suke mun. Ina duba comment section ɗin mutane, ina ta ganin addu'ar da mutane suke mun. Gaskiya ina jin daɗi sosai da irin addu'ar da suke mun. Ba abin da zan ce musu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya musu buƙatunsu duniya wa lahira.
To Ramadan, kamar magana da ka faɗa a baya, wasu da yawa suna cewa an hana su lambar wayar Ramadan, an hana su lambar wayar Ramadan. Kamar da magana da kai mana a baya kake cewa kamar da shi kansa likitan nan da ya yi ma aiki ya ce ka ɗan saurara wa daga waya, wani zubin wayar ta kama ba kai kake rikewa ba, kamar yadda kai bayani. Sai dai mutane su yi haƙuri kamar yadda ka gaya mana a baya, amma ina so ka yi amfani da wannan damar ka ƙara gaya wa mutane cewa mutane yawwa.
Wallahi likitan da ya mun aiki ne to Bai fiye son haka Daga waya haka anytime.
yawwa. daga waya ba.
Ya ce ko da wannan hannu hagun bai fiye so ina
nan gawa. Gaskiya ne.
Mutane sun mun uzuri dan Allah na annabi.
Yawwa.
Saboda kar su ga sun tambayi lambar waya na ba ba su tunanin wani abu, dan Allah a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Amma insha Allah in dai muka warke muka dawo wasa, nan ba abu da take
Za a ware lokaci ma wanda za a yi ya dinga gaisawa, gaskiya ne.
Insha Allah.
To masu kallon mu a duka duka dai kuna jin tattaunawa mu da Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda wasu da yawa suke cewa su bugo waya su ce da Allah a ba su Ramadan su gaisa. To ba wani abu ba ne ba, sakamakon yanayi. Kun san a da za a gaisa din a wato saboda yanayi da ruwa dai kun gane dai kun san me yake faruwa, kamar yadda Ramadan ya faɗa. Za ku ji cewa wani zubin ma ga lambar sai mu rasa ya zami da mutane, a ba da lambar Ramadan, a ba da lambar Ramadan. To Ramadan, in Allah da inda ka turo da sako, in kuɗi ne kamar kai ka bashi, kamar inda kake kallo ake ɗauka ake bashi, in Allah ya da za a bashi. In ma magana ka ce a gaya ma saƙonsa, in ka gaya mana, in Allah da zai zo nan cikin wannan gidan TV na Al'ummar mu TV, za mu kira shi, za mu zauna, kuma za a bashi, kuma zai ji waye ya bashi, daga gari kaza yake, kai har sunan ƙauyen ku sai mun faɗa, za ka ji in Allah da. Saboda haka kar ku damu da cewar a'a ai dole ko sai kun yi kun ji muryarsa kun yi magana. In Allah da kun ji yadda ya faɗa yake da kowa da kowa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa wato da ni da Ramadan Garba. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, muna ƙara sanar da ku cewa muna sai da shaddodi da takalma da lesuka Da maganin sanyi Da maganin basir.
Muna sai da magani. Maganin zafi. Tun muna siya.
Akwai ƙasashe daban-daban wanda maganin sanyi mu ya ƙetara, wanda kuka sani. Muna ƙara gaya muku, ba za mu manta ba da yan Allah da muna ƙara gaya muku Maganin sanyin mu za ku neme shi a ƙasa mai tsarki Saudiya, za ku siye shi a wato Libya, kuma sannan a ƙasa Najeriya a jihar wato Sokoto, Maiduguri kenan za ku sami maganinmu, sannan kuma za ku same shi a Lagos, sannan a Nasarawa wato Maraban Nyanya, insha Allah rabbi. Ramadan, me fatan ka na ƙarshe?
Gaskiya ne, to ina yi wa al'umma annabi fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani duniya wa lahira. Kuma wannan sana'ar da muke, Allah Ubangiji ya raba mu da ita lafiya. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
Amin amin. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da na haɗa wannan shiri kuma na gabatar a madadin wato abokiyar aiki na dai ta zo bata samu ta shigo ba wannan tattaunawa, wato Sara wacce muke tare da ita a wannan gidan TV namu mai albarka. Kuma Allah da ba da daɗewa ba akwai wani shiri wanda muke so za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. In Allah da ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah rabbi za ku ringa gani. Mun gode, mun gode, ku ci gaba da biyan mu masu sauraron mu.